Tabbas, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Husaini, amma 'yan Shi'ar Banu Umayya, ba 'yan Shi'ar Ahlul Baiti ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tambayar da za mu amsa a yau cikin wannan amsa tambayoyi da muke yi a abin da ya shafi Ashura shine faɗin wanda ya turo tambaya yake cewa, tambaya: me gaskiyar ikirarin malaman Ahlus Sunna da suke cewa ai 'yan Shi'a su ne suka kashe Imam Husaini, kuma suka zo suna taƙiya na jimamin kisan? Wannan ba iya tambayar da wannan bawan Allah ya turo ba ce kawai, a'a, shubuha ce da wasu masu son zuciya ko jahilai ko wanda ba su fahimci inda addini ya dosa ba ko waɗanda ba su da aiki sai wa 'yan Shi'a ƙage da kuce suke yaɗawa a koda yaushe, musamman a irin wannan wata na Muharram, inda suke cewa ai 'yan Shi'a su suka tura Imam Hussein alaihi salam takarda kuma suka kashe Imam Hussein alaihi salam da suka kira shi zuwa ga birnin Kufa. Wanda wannan magana magana ce ta jahilci da toshewar basira. Asali ma wannan shubha ce ba za ka tuhumi ahli sunna kai tsaye da su suka kirkiro ta ba, domin a shekaru baya-baya ne aka fara kirkiro wannan shubha, amma da dadewa a zamanin dauri ba a kasance ana bujiro da wannan shubha ga 'yan Shi'a ba, domin maka san Imam Hussein alaihi salam an san su wane ne, waye ya kashe Imam Hussein alaihi salam. Duk wani musulmi ya san wane ne ya kashe Imam Hussein alaihi salam, su waye suka kashe Imam Husaini. Amma zancen ka ce 'yan Shi'a ne suka kashe shi kuma suke yin makokin kukansa, wannan magana ce ta jahilci da toshewar basira. Sai dai in mutum bai san me yake yi ba ko kuma ba shi da aiki sai wa 'yan Shi'a kage da kuce da yarfe, shine zai ringa yaɗa wannan shubhar. Amma kai tsaye ba za mu faɗaɗa magana ba, domin mun ba da amsoshi sau da yawa akan wannan matsala. Mai so zai iya komawa cikin rubuce-rubucen da muka yi masu taken 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Husaini. Amma zan ba da amsa guda ɗaya waje ita ta fi dacewa daga bakin Imam Husaini alaihi salam shi kansa, domin Imam Husaini alaihi salam shi ya fi sanin suwaye suka kashe shi, shi aka kashe kuma shi ne ya fi sanin suwaye suka kashe shi, kuma ya ba da amsa tun kafin a kashe shi, ya bayyana mana tamkar dama kuma ya sani cewa wannan ranar za ta zo da za a samu wasu jahilai masu toshewar basira su ringa faɗa wannan magana wai 'yan Shi'a su suka kashe shi. Imam Hussein alaihi salam ya ba da amsa, ya bar maganar da za ta zamo amsa ga waɗannan jahilan. Idan muka koma cikin littafin Maqtalul Husaini na Al-Khawarizmi, ba ɗan Shi'a bane ba, a cikin juz'i na 2 shafi na 38 za mu ji yana kawo daga cikin hudubobin da Imam Hussein alaihi salam ya yi a ranar Ashura dab da za su kashe shi waɗannan la'anannun Allah ta'ala. Imam Hussein alaihi salam yana faɗa yana cewa, wai hakum ya shi'a ta'ala Abi Sufyan. Imam Hussein yake cewa kai can ku ya ku 'yan Shi'a, ma'ana 'yan Shi'a shine mabiya masu taimakon ala Abi Sufyan, su ne Bani Umayya. Ma'ana Imam Hussein alaihi salam yana cewa ya ku 'yan Shi'a Banu Umayya da kuke taimakon Banu Umayya da kuka zo kashe ni, in lam yakul lakum dinun, in ya kasance ku ba ku da addini, ba ku tsoron Allah, ba ku san Allah ba, wa kuntum la takhafuna al-ma'ad, kuma ba ku la takhafuna yawm al-ma'ad, kuma kun kasance ba ku tsoron ranar tashin alkiyama da za a koma ga Allah, fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi. Imam Hussein alayhi salam yake cewa to ku ku kasance yantattu masu yanci a cikin wannan gidan duniyar taku, in ma ba ku da addini ba ku san Allah ba. Warji'u ila ahsabikum in kuntum urban kama taz'amun. Imam Hussein alayhi salam yake cewa kuma ku koma zuwa ga nasabarku da al'adarku ta Larabawa in kun kasance ku Larabawa ne kamar yadda kuke tsammani ko kuke riyawa. Ma'ana ko Larabawa ba su abin da kuke yi a wajen yaƙi, su kashe jariri, su kashe yaro da abin da ya kama da haka. Abin da nake so in ce shine Imam Hussein alayhi salam da kansa ya faɗi su wane ne suka zo kashe shi, su waye a gabansa suke fuskantar sa za su kashe shi. Ya faɗa ya ce wai hakum, kai canku ya shi'a ta'ala Abi Sufyan. Bai ce wai hakum ya shi'a ta abi ba, ko wai hakum ya shi'a tana, bai faɗa haka ba, ya ce ya shi'a ta'ala Abi Sufyan. Da haka Imam Hussein alayhi salam ya faɗa mana su wane ne suka zo kashe shi. Zancen banza ne mutum ya zo ya ce 'yan Shi'a ne suka kira Imam Hussein ko 'yan Shi'a ne suka zo suka kashe Imam Hussein. Wani 'yan Shi'ar? 'Yan Shi'ar Ahlul Baiti? Wallahi ba su suka kashe Imam Hussein ba. Kowa ya san 'yan Shi'a Abu Ala Abi Sufyan, 'yan Shi'a Banu Umayya, 'yan Shi'a Yazidu, 'yan Shi'a Ubaidullahi bin Ziyad su suka kashe Imam Hussein alaihi salam, ba 'yan Shi'a Ahlul Bait alaihi salam ba. 'Yan Shi'a Ahlul Bait alaihi salam su ne wanda suka taimaki Imam Hussein alaihi salam, irin su Habib bin Zahir, irin su Muslim dan Ausaja. In ka ce mana ma wai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein, sai mu ce maka wani 'yan Shi'a kake nufi? 'Yan Shi'ar da suke tsara a cikin gidan kurkukun birnin Kufa, wanda tarihi ya nakalto sama da 'yan Shi'a 18,000 suna tsara a gidan A lokacin da aka yi wannan abin a birnin Kufa da haulinsa, su kake nufi? Ko kuma 'yan Shi'a da aka hana su fita daga birnin Kufa, irin su Al-Mukhtar Thaqafi, ko irin su wanda ya shafi Sulaiman bin Surad al-Khuzai, ko kuma 'yan Shi'a irin su Abdullahi bin Afif al-Azdi, irin waɗannan 'yan Shi'a su suka kashe Imam Hussein? In ka ce su ne, zamu ce ƙaryarka ta sha ƙarya. Ko kuma kana nufin 'yan Shi'a da suka kashe Imam Hussein su ne 'yan Shi'a da suka samu dama fita daga birnin Kufa, suka je suka dafa masa, aka suka yi shahada tare da shi, irin su Habib bin Muzahir al-Asadi, irin su Muslim bin Ausaja, ire-iren su da suka taimaki Imam Hussein suka yi shahada a tare da shi, su 'yan Shi'a kake nufi? Sam sam ba su suka kashe Imam Hussein ba. Imam Hussein ya faɗi 'yan Shi'a da suka kashe shi, kamar yadda muka kawo a cikin wannan littafi na Maqtalul Hussein na Al-Khawarizmi, da yake cewa: "Wai hakum ya Shi'a ta ala Abi Sufyan", kai san ku ya ku 'yan Shi'a ala Abi Sufyan. Da haka 'yan Shi'a ala Abi Sufyan su suka kashe Imam Hussein alaihi salam, ba 'yan Shi'a Ahlul Bait alaihi salam ba. Duk wata shuba da mutum zai kawo, an riga an ba da amsar ta, kuma Allah zai tona mata asiri a gaban duniya su gani. Duk wanda zai ringa yarfe da kuce da cewa 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam, wannan tsohon abin dariya ne. Ya kamata a wuce wannan gurin. Duniya ta waye, ana shekara ta 2025 yanzu. Ya kamata mutane su san me suke yi. In ma ba san me suke yi ba, to duk an mafaɗin magana wawa ne, to majiyin wannan magana ba zai zama wawa ba. Tabbas ba 'yan Shi'a ba ne suka kashe Imam Husaini. 'Yan Shi'a Ahlul Baiti, 'yan Shi'a Banu Umayya su suka kashe Imam Husaini. Imam Husaini ya fi kowa sanin waɗanda suka zo kashe shi, kuma ya mana bayanin su. Sannan kuma in mutum ya ce a ai wasu sun kasance daga Kufa, to duk wanda yake dan Kufa shine dan Shi'a ne? Duk wanda yake Kufa dan Shi'a ne? Yanzu duk wanda yake Najeriya, ko yake Kano, ko yake Katsina, ko Abuja, ko Kaduna, ko Jigawa dan Shi'a ne? Dan Jigawa ko dan Kano ya wani abu, sai a ce a'a, ai yanzu yan ɗariƙa ne suka yi abu gabaki ɗaya, ko yan kaza ne suka yi abu kaza. Rubuta takaddu da wasiƙu da an rubuta Imam Hussein alaihi salam a takaddu, yan Shi'a sun rubuta, sannan mutanen garin Kufa sun rubuta. Shin duk wanda yake garin Kufa ne ya rubuta? Wasu da yawa a wannan lokacin kawai yanayi ne na siyasa yasa suka rubuta, ba sa son Nu'man bin Bashir ko Ubaidullah bin Ziyad, ko kuma ba sa son gwamnatin Yazid a lokacin. Kawai suka gasa to a ina mafita, sai suka dinga rubuta Imam Hussein takarda suna cewa ya zo, tunda su suna ganin suna da matsala da Yazid, amma ba suna dan suna yan Shi'a ba ne ba. Kawai suna kallon shi a matsayin jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shi ma baya tare da gwamnatin Yazidu, ko yana bayyana zaluncin da gwamnatin Yazidu take yi. Wannan su ne takaddu, kuma ba su da alaka da waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Runduna ce ta Yazidu, runduna ce ta gwamnatin Kufa. Kuma wannan bayan na yan Shi'a ne, dan mutum yana Kufa, da yawa a Kufa ma Nasibawa ne, mutanen da suke rayuwa a Kufa Nasibawa ne. Hatta Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Minhajus Sunna ya tabbatar da haka, yace da yawa a cikin Kufa akwai Nasibawa, makiya Ahlul Bait alaihi salam. Da haka dan wanda suka zo kashe Imam Hussein alaihi salam wasu daga Kufa suke, baya nuna cewa yan Shi'a ne. Da haka babu dalili, ko da dalili mai rauni babu shi. In kuma mutum ya isa ya kawo, in akwai dalili ko da mai rauni ne da yake tabbatar da 'yan Shi'a Ahlul Bait alaihi salam su suka kashe Imam Husaini, ko dalili mai rauni, ina tabbatar muku ba za a samu ba. Za a zo a ce ma ai Shimru ya taba kasancewa a rundunar Imam Ali alaihi salam. A ɗauka haka, Imam Ali alaihi salam shi ma ya karɓi gwamnati ne kawai, ya karɓi gwamnati kamar yanzu ne a ce gwamnatin Najeriya kowa akwai, akwai Kirista, akwai Musulmi, akwai kowa akwai. Haka a cikin rundunar Musulmi a lokacin akwai Khawarijawa, akwai kowa akwai, har maƙiya Ahlul Bait alaihi salam akwai. Kawai suna ganin Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifa ko kawai wanda ya zo ya karɓi gwamnati, su kuma suna sojojin gwamnatin musulunci, iyakarta kenan. Da haka ko da daga baya an samu wanda ya taɓa kasancewa a cikin rundunar musulunci ta lokacin Imam Ali alaihi salam, ba nufin ɗan Shi'a ne. Da haka babu wani dalili ko da mai rauni da yake tabbatar da 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Waɗannan mutane ba su da aiki, maimakon su fa'idantu da wannan gudunmawa da Imam Hussein alaihi salam ya ba da jininsa mai tsarki wajen kare musulunci da ɗaukaka musulunci, su fa'idantu da wannan saura ta Ashura, da wannan juyin juya hali da Imam Hussein alaihi salam ya yi, da wannan sadaukarwar da ya yi, maimakon su fa'idantu da ita musamman a irin wannan wata, su yi dirasar ta, su yi munakashar wannan hadisa, a'a, sai dai su bige da jefo shuboyi, yan Shi'a sun yi kaza, to ai kaza, to ai ayi kaza. Allah zai ci gaba da tona musu asiri, kuma tabbas ƙarya ne, ba yan Shi'a ba ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Yan Shi'a Ahlul Bait ba su suka yi ba, yan Shi'a Ali Abi Sufyan su suka yi, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam da kansa yake faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.